Ana ta dannawa Abba Gida Gida fireja kan luwaɗi a prison. Sai na ɗau fansa a kanki, cewar ɗan uwan angon da aka yi wa rankar rago. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine fayafayen bidiyoyi fana ta karaɗewa a shafukan sada zumunta tun bayan da ɓullar wani magana da ake ta cewa ana yin luwaɗi a prison ɗin jihohin Kano. A halin yanzu dai abubuwa sun rincaɓe, domin kuwa har yanzu maganar nan ta ƙi mutuwa, inda mutane da dama suke ta yi wa Abba Gida Gida kira kan ya kamata a naɗa kwamiti a je a duba ainihin abin da ke faruwa. Amma fa kar a je zuwa ɗaya ko zuwa biyu, ya kamata a duba 'yan leƙen asiri a tura su domin su je su yi wannan bincike cikin sirri a gano gaskiyar abin da yake faruwa. Domin an ce su ma kansu gandurobobin da suke cikin gidajen ba mutunci ne gare su ba, sannan kuma akwai ɓata gari a cikinsu wanda za su iya haɗa baki da ɓata garin firizinonin su rufa wa juna asiri. Ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai matashin da ya je shi wannan prison, kuma shi ma ya taɓa shiga ya fito, yake ba da bayanai, yake ta yi wa Abba Gida Gida kira. Sai ku gani wa idon ku, amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Na ji kishin kishin wai an ce wani gaya ya fito ya ce akwai wai gidan prison na Goron Dutse wai ana bin maza, an ce ƙarya ne. To duk uban da ya faɗa, 'yan Hizba ba ku yi binciken nan daidai ba. Duk uban da ya faɗa ƙarya yake. Duk uban da ya faɗa ƙarya yake. Wannan gaskiya ne, ni na shiga Goron Dutse na gani a ɗakin mu ma sai da aka kama wani ya hau wani. Kuma ni na san sunan su. Duk wanda ya ce wai Goron Dutse wai gidan prison ba abin maza, ƙarya ne. Wani laifin ma yake kai shi Goron Dutse, yake kai shi prison, kuma a ce zai daina, ƙarya ne. Duk uban da ya faɗa, gwamnati a yi bincike da kyau. Abba Gida Gida, ƙarya ne. Ka sa kulawa, gidan nan ana wahalar da al'umma. Jami'an nan suna cin zarafin mutane, suna cin zarafin mutane. Kuma gayin da ya fito yi maganan nan gaskiya ya faɗa. Ni na shiga Goron Dutse na gani, na shiga ɗakin mu. Yanzu haka aje da ni zan nuna mutanen da suke wannan harkas wanda na san su. Sannan za a zo a raina mana hankali, ana ta cin amanar mutane, ana ta zalunta mutane a wannan inda ka san bayi. Gandurobobi sun maida yan prison bayi, suna ta wulaƙanta su. Ajiya ake kai mutane fa. Me nasu da za su zo suna wulaƙanta mutum, ana hantarar mutum, ana zalunci, ana ƙwace ma abu? Wannan gaskiya ne. Duk wanda ya shiga Goron Dutse ya san haka ne. Ban shiga Kurma ba, amma dai Goron Dutse na shiga. Na shiga Goron Dutse kuma tabbas haka ne, kuma ana bin maza. Duk uban da ya ce ba abin maza, ƙarya yake. Abba Gida Gida, muna kai adalin gwamna ne. Duk an baka award na a wannan ɗin gwamnoni, adalin gwamna. Don haka Abba Gida Gida, a yi bincike da kyau. Billahi lazi la ilaha illahu, ana bin maza. Duk uban da ya fito, ƙarya ne. Hizba, ƙarya ne wallahi, ba ku yi binciken nan da kyau ba. Malam Aminu Daurawa, kai mutumin kirki ne, a sa kula a je a yi bincike da kyau. Ana bin maza, ana bin maza. Na shiga Goron Dutse, ka je a line ɗaurarru, a wannan ɗakin mun a saurare ni, na dawo a wannan na biyu. Irin cin zarafin da ake na al'umma, wannan jami'an, laifi bai kai laifi ba, za a ce an rufe ka, ba za ka fito ba. Dan shan iska gashi a kai ka jikin ban ɗaki, kai irin abin da ake yi wannan gumfa sai dai Allah. Abba Gida Gida, ya kamata ka je da kanka, dan kai mutumin kirki ne, kai je ba zata ka ga ikon Allah, ka ga abin da ake. Mutane ne azzalumai, azzalumai ne gandurobobin nan, billahi lazi har alƙalan wasu azzalumai ne, abin da bai kai ɗauri ba za su ɗaure ka. Dan Allah Abba Gida Gida, kai mutumin kirki ne, kowa ya sani, kuma muna yin ka 100%. Duk uban da ya ce baya yin ka ya ci Allah ya tsine wa babarsa. Na gaya ma mai gida Abba Gida Gida, Allah ya tsare, Allah ya dafa, amma dan Allah kai mutumin kirki ne, kuma talakawanka ne a wannan gidan, a haƙƙin su yana kanka, ka duba, ka je ka kai ziyara. Wallahi ana wulaƙanta al'umma a wannan gidan. Gandubobin nan ba su da kirki, maciya amana ne, azzalumai, suna cin amanan mu. Wallahi irin wulaƙanta mu da ake, Allah kaɗai ya san me yake faruwa. Irin wulaƙanta yanda ka san mutum kamar dabba, dan prison an mai da shi dabba. Ga rashin lafiya, ba magani, ba abinci, kunu wallahi sai dai kunu. Yanzu a sati kunu sau uku, sau huɗu ake bayarwa. Abinci idan kaga abinci wallahi baya wuce haka. Allah, a rana ɗaya abinci wallahi su sun sani, a kawo abinci su rarra. Yanzu haka za a kawo tallafi daga waje, za su kakkasa shi su fita da shi, gandirobobin su fita da shi. Idan nama aka kawo ko wani abu, shinkafa aka kawo, duk wani abinci da aka kawo na kirki, sai dai bugaggiya makakkiyar masara ake kawowa ake tuka mana gabza. Maciya amana, su sun san haka ne.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, irin zaluncin da ake gidan prison na Goron Dutse, wallahi Allah kaɗai ya sani. Ni na shiga, na shiga, na shiga, na gani. Wahalar da mu suke, azzalumai ne. Kuma duk uban da ya ce wai ba abin maza, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine dan uwan wanda aka yi wa rankan rago, wato ko kuma mu ce dan uwan angon da wannan amarya ta yi masa yankan rago, ya fito social media inda ya ce wallahi ba za su yadda ba sai sun ɗauki fansa akan wannan yarinya da ta kashe musu dan uwa. Wannan dai labari dai ya karaɗe shafukan sada zumunta ne, inda ake ta cece kuce kan wannan lamari, inda wasu ke ganin cewa mene faru har ta kai ta kawo wannan mata ta suƙulƙula mijinta wuƙa a wuya, domin kuwa ba a saba ganin irin haka ba sai ɗaiɗaiku. To har yanzu dai an kasa gane dalilin da ya saka wannan yarinya ta sheƙe mijin nata. To amma kuma dai abubuwan da suka faru sun ɓata wa 'yan uwan nasa rai, wanda wannan ɗan uwan nasa yake cewa shi ba bai yadda ba, sannan kuma wallahi sai ya ɗauki fansa. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon ku gane wa idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum. Sunana Sani Idris Ibrahim, wanda aka fi sani da Halifan Fam, ɗan uwan marigayi Salisu Idris Ibrahim, wanda matarsa ta halaka shi a daren Litinin kwana 8 bayan aurensu. Akwai magana da mahaifinmu ya yi a lokacin da 'yan jarida suka zo wajen zaman makoki na Salisu, inda yake cewa shi ba za su yi shari'a da wa'anda ‘yarsu ta halaka mana shi Salisu ɗan uwanmu ba. Ya kamata ya yi uzuri game da wannan magana da mahaifinmu ya yi, sakamakon yana cikin alhini na rashin shi Salisu. Akwai maganganun da idan ya faɗe su a daidai wannan lokacin bai kamata a yi consider da su ba. Don haka mu da muke 'yan uwan Salisu, babu gudu babu ja da baya, za mu bi dukkanin hanyoyin da ya kamata mu bi don ganin an bi mana hakkin ɗan uwanmu insha Allah.
Saboda kisan da wannan yarinyar ta yi wa mijinta, wallahi ya sa sai da na nemi background zan gaya muku me ya faru. Wannan yarinyar ta kashe mijinta, wanda a yadda suka ba da labari, mijin kafin ya mutu yake cewa ta yanka min wuya, ta yanka ni, ta yanka ni. Alhamdulillah, iyayen wannan yarinyar sun barranta da abin da ta aikata, sun kuma barranta da ita, saboda sun san wannan ba tarbiyyar da suka koya mata ba ne a gida, wanda har suna zargin cewa ko dan wani abin ne na duniya ya sa ta yi haka. Maza, ku dinga sanin matan da za ku aura, wallahi akwai 'yan iska. Kar ku ga yarinya ta kamilance ta kame, wata akwai manufa a cikin zuciyarta. Sofa da talauci da ta sha a baya ba ta mantawa da shi, matuƙar ta fito ta ga mijinta kwasa ne. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kan wannan bawa, Allah ya masa rahama. Ta kashe shi, ta kashe shi murus, ko a jikinta ta kashe ɗan adam saboda wani abu kawai da take nema na duniya, babu evidence. Alhamdulillah, tana hannun jami'an tsaro kuma suna bincike a kai don su gano ba a san menene dalilin kisan ma da ta yi. Idan har wannan mutumin bai da haƙƙi, hukumar tsaro, Ubangiji ne ya faɗa a cikin Alƙur'ani, wanda ya kashe a kashe shi. Sannan kuma wanda aka kashe haka kawai, Allah ya faɗa a cikin Alƙur'ani shi ma ga sakamakonsa. Amma ita wannan kisan da ta yi, wallahi iyayenta ku fito ku ƙara barranta da ita, wannan ba tarbiyyar ku ba ce.
Sau bisa zargin haɗa bakin kwartanci da sanadin ɓarin ciki da kuma yiwuwar aikata kisa da gangan. Sanarwa mai magana da yawun 'yan sandan jihar Bauchi, CSP Ahmad Muhammad Wakili, ya yi zargin cewa biyu a cikin waɗanda aka kama, Usman Umar da Sallau Ayuba, sun ja ra'ayin matashiyar 'yar shekara 18, suka sadu da ita a karo da dama, labarin ya kai ga ta samu juna biyu. Bayan sun farga ne, in ji 'yan sanda, sai suka gayyaci wani Abubakar Muhammad mai shekara 35, inda suka yi tayin bashi ladan kuɗi idan ya yi wa mai juna biyun Allura domin zubar da ciki da take ɗauke da shi. Sai dai bayan an yi allurar, sai matashiyar ta kamu da tsananin rashin lafiya, lamarin da ya sa aka rankaya da ita zuwa asibiti. Daga bisani likita suka tabbatar cewa ta rasu. Waɗannan su ne mugayen labarurruka akan kisan kai da suka faru a cikin wannan sati, wanda dukkaninsu abin tsoro ne. Yana nuna mana wannan al'ummar tamu tana buƙata a yi mata saitin hamma, a yi mata saitin tunani, a yi mata saitin hankali, a yi mata saitin tarbiyya, a yi mata saitin sanin ya kamata da kuma yin abin da ya dace. Kamar yadda ya faɗa, addinin Musulunci baya ɗaga ƙafa ko baya sassauta ko baya saurarawa ko baya yarda da ba wa mutane dama su dinga kashe mutane ba tare da haƙƙi ba. Waɗannan abubuwa, kamar yadda na faɗa, wannan shine kaso na shida tun abin yana zama a matsayin ƙungiya, a matsayin da sunan addini, da sunan siyasa, da sunan ƙabilanci, kuma gashi yanzu ya koma abu na ɗaiɗaiku, banda kuma na daba, a ce wancan an caka masa wuƙa an ƙwace masa waya, wancan an caka mata, wancan an yanke masa hannu, wancan an sare shi, wancan an kai farmaki, wannan kusan shi ma yana.